Akan wasu yara 'yan mata da suka fito suna murna, suna nuna wa duniya sun ji daɗi na mutuwar mahaifinsu. Babansu ya mutu, amma suna murna, suna jin daɗi, suna shewa, abin ya musu daɗi. Sannan sun ji daɗin ya mutu a wulaƙance, irin bai yi mutuwar da ake so ba. To wannan yasa na nemo Malam Nuhu, na ce to ba sai a masallaci ba, muna da wata da'awa daga gida. Waɗannan yara ina ɗaukar su yaranmu ne, domin ni uba ne. Duk lokacin da kaga wani yaro zai fanɗare, ka ɗauka ɗanka ne, ka tsaya ka yi abin da za ka iya a kan shi. Idan ka kula da ɗan wani da tarbiyyarsa, Allah zai kula da naka. Abin da muke faɗa ‘yan uwa kenan. To ban san yaran ba, ban san inda zan same su ba. Ta hanyar da suka biyo ta midiya suka yi wannan ɓaramɓarama, ni ma ta nan na yi musu nasiha. Sai Allah ya taimake ni, nasihan nan ta je kunnen waɗannan 'yan mata, kuma suka fito suka ce sun ji daɗin wannan nasiha, sun gode. To kaga alhamdulillahi. To sai dai maganganun yaran yana nuna cewa har yanzu abinda mahaifin ya yi masu yana masu zafi. Tun suna ƙanana mahaifin ya tafiya sai ya ƙyale su a walakanci hannun mahaifiyarsu. Wato wasu mutane sun ci kira na cewa ya kamata a yi wa baban nasiha, na ce ai ya mutu. A yi wa irin waɗannan iyaye nasiha, na ce to wannan kullum cikin shi muke. Jama'a, muna ganewa? Yanzu maganar da ake shine toshe ƙofar ɓarna da ta taso. Me ɓarna? Yara su wato soyayyar iyaye ya fita daga zuciyar 'ya'ya, wannan kuskure ne. Mutum ya riƙa ganin ubansa ya gaza har ya ga yana iya cin mutuncin ubansa, wannan ba daidai ba ne. Shi uba uba ne, mahaifi mahaifi ne. Idan da mahaifinka tun da kake duniya bai taɓa yi ma komi ba, face ya auri mahaifiyarka auren sunna, ya haife ka ɗa ba shege ba, ya gama ma komi a duniya. Ana ganewa? Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yayi magana mai kaushi, yayi tsinuwa akan mutumin da ya jingina zuwa ga wani ubansa. Ubansa baya da kuɗi, ko ubansa baya da mulki, ko ubansa bai da matsayi, sai ya cire sunan baban shi ya sa sunan baban wani. Annabi ya ce wannan la'ancaccen bawa ne, wanda ya jingina zuwa ga wani babansa. Ana ganewa? Saboda me? Yana jin kunya ya jingina gawa ga babansa. Me yasa? Saboda kada a wulaƙanta iyaye, kada a wulaƙanta mahaifi. Don haka abinda yaran nan suka yi, ko menene laifin baban nasu, ba dalili bane ku fito duniya ku zagi babanku. Ba daidai bane ku fito duniya ku ci mutuncin mahaifinku, wanda ba ka da wata daraja da za ka jingina gare ta a nan duniya kai har da lahira irin mahaifinka. Ka duba ka ga Annabi Ibrahim fa, mahaifinsa kafiri ne fa, ba ma musulmi ba ne, amma cewa yake waghfir li abi innahu kana min ad-dallina. Ashe kaga har yanzu yana fatar nemawa uban wani sauƙi a wurin Ubangiji. Jama'a, muna gane wannan? So da haka abinda yaran nan suka fito suka yi, 'yan mata, kuskure ne, kuma Allah ya taimake mu sun gane kuskure suka yi kuma sun karɓa. Kuma a duk lokacin da muka ji wani abu da zai lalata tarbiyyar yaranmu, don wasu na iya koyi da su, musamman na ga wata a gefen su tana ziga su, ita wannan antin tasu ba ziga su za ta yi ba, abin da ya kamata ta kwaɓe su, abin da kuke yi ba daidai ba ne. Jama'a, muna gane wannan ko? Insha Allah waɗannan yara za mu yi ƙoƙari mu ɗora muku aiki a nemo mana waɗannan yara 'yan mata. Mecece damuwarsu? Me muke iya yi mu taimaki rayuwarsu? Idan matsalar karatu ne, muna iya 100 kwabo mu taimake su. Ana ganewa? Domin wata awanu alal birri wattaqwa. To don haka nan ku yi ƙoƙari ku nemo mana yaran nan, muna cigiyar waɗannan 'yan mata a gano su, kuma mu san meye matsalar su, mecece matsalar mahaifiyarsu. Muna fatan duk abin da mahaifin ya yi su yafe masa, tunda ya riga ya koma ga Allah. Annabi ya ce kada ku zagi wanda ya riga ya mutu, domin zagin bai kaiwa gare shi, amma yana cutar da waɗanda suke raye. Don haka kuskure ne abin da aka yi, kuma muna fatan za a gyara. Illa daga cikin mutane wasu kuma naga sun shigo da wata masifa sabuwa, wai cewa mahaifiyar mutumiyar banza ce, shine yasa uban ya gudu ya barta. Wai me yasa jahilai suke magana akan addini?
Ai aure addini ne. Abin da ya shafi aure, menene hukuncin namijin da ya gudu ya bar matarsa? Malamai za su yi magana ko jahilai? Wa ya dace ya yi magana a kai? Amma wasu suna cewa wai uwar da ma za a faɗi abin da ta yi, suna jingina ta da fasikanci, kamar ya kama ta ne da fasikanci ko wani haka, shi yasa ya gudu ya barta. Idan an tsare ka, kana da dalili duniya ko lahira? Kana da shi? Wannan daidai ne? Me ya faru tsakanin mata da miji ka sani? To me naka? Ba a ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun ba? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ba ga ma haka ba? Me naka a ciki? Zargin wannan matar da alfasha ko zarginta da mugun hali yasa mijinta ya gudu ba dalili ba ne a shari'a, kuma yin zargin haramun ne dan baka da dalili. Babu inda aka ce idan matarka ta saba ma ka gudu ka batta, ba musulunci ba ne. Idan ba ta yi ma daidai ba, ka sallame ta ta auri wani namijin. Sannan ɗaukan nauyin ‘'ya'yanka aikinka ne. Jama'a, muna gane wannan? Ɗaukan nauyin ‘'ya'yanka da ka haifa aikinka ne, ba aikin matarka ba ne. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Don haka abin da wannan mutum yayi ya saba musulunci, kuma ba shi kadai ba, duk wanda ransa take raya masa ya gudu ya bar ‘'ya'yansa, wallahi babu wanda zai gudu ya bar ‘'ya'yansa face Allah ya wulaƙanta shi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Ya ishi mutum zunubi a nan duniya ka wulaƙanta waɗanda ke ƙarƙashin ka kana ciyar da su. Akwai wulaƙancin da za ka yi irin ka gudu ka bar ‘'ya'yanka? Ba laifi ba ne ka je Legas cirani, ko ka tafi Libya, ko ka je wata ƙasa da yardan matarka da yarjejeniya, ka je nema ne. Amma ka gudu gaba ɗaya, wannan ya saba musulunci. Kuma wannan hadisin na manzon Allah ya hau kanka. Ya ishe ka girman zunubi ka wulaƙanta waɗanda kake ainihin ciyarwa. Don haka muna kira ga raggayen mazaje masu gudu suna barin mata, ahir, namiji baya guduwa. Gara ka tsaya a buga a buga, in ta ce ka sake ta, ka sake ta. In ta ce za ta iya haƙuri, ba yadda za a yi kana da mata ka fito yau Allah bai baka ba, gobe ka fito ya hana ka, bai yiwuwa. In dai ka fito yau Allah bai baka ba, in ka fito gobe zai tausaya maka. Domin manzon mu Annabi Muhammad ya ce salafatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku Allah ya alƙawarin sai ya taimake su. Daga cikin su akwai annakihul ladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kare kansa daga alfasha, to zai samu taimakon Allah ta inda yake zato da inda bai tsammani. Sai dai in kwanciya yi yawa, in ko kwanciya kai, to kai da tsiya kun kulla, kai da talauci kun zama yan uwa, ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka muna kira ga mazaje da suke wulakantar da iyalansu da su ji tsoron Allah su gyara wannan kuskure. ‘Yan uwa, a gurguje, kwanan nan za a ga na matsa ina yawan yin magana akan makoma arewa, arewacin Najeriya. Muna kira ga malamai, malamai, in na ce malamai na kowane ɓangare, izala, ɗariƙa, malamai gaba ɗaya masu amsa sunan malamai. Lokaci ya yi da malamai za ku zo ku zauna ku nema wa al'ummar ku mafita. Dattawa masu shekaru, ko kana ƙungiyar dattawan arewa ko baka ciki, lokaci ya yi da dattawa za su zo su haɗa gemu da gemu su nema wa al'umma mafita. Mutane na uku, sarakuna. Arewa tana ƙonewa, tana ci da wuta. Lokaci ya yi da sarakuna za ku zo ku haɗa kanku fa ku nema wa al'umma ku mafita. 'Yan siyasa na arewa, ku farka daga bacci, ku sani lokaci ya yi da za ku tashi ku nema wa arewan nan mafita. In ba haka ba, za a kai lokacin da ko kuna so ku yi zaman ma ba za ku iya yin zaman ba, bare ku kawo mafitar. Don haka muna kira ga 'yan siyasanmu da 'yan kasuwa, matasa, maimakon zage-zage, ku fito takara, ku yi katin zaɓe, ku shiga midiya, ku yi magana kan addininku, ku yi magana kan yankinku, ku yi magana kan al'ummarku. Shekaran jiya, kwana 2 ko 3, a nan jihar Naija, 'yan ta'adda suka zo wata kasuwa. Wannan ta'addancin ya wuce fa ka jingina shi da wata ƙabila, wata manufa ake da ita a kanmu. A zo a duba magidanci sama da 40, a yanka shi da wuƙa, a ƙona kasuwa.
Malam, in an ci gaba da haka, zara baya barin dami, zara ba ta barin dami, in ji Bahaushe. Wannan yankan da ake mana, babu yanki a Najeriya da zai yarda a riƙa kashe mutanensa haka. A lokacin da ba a daɗe ba aka tashi bom a jihar Borno, sojojinmu suna yawo a daji suka taka bom, nakiya ta tashi da su. Kai, mutuwar da aka yi a satin nan tafi mutum 100. Babu al'ummar yanzu an fidda ƙididdiga a shekarar 2025 an kashe sama da mutum 650,000, kaso 90 daga arewa. An kashe sama da mutum 650,000, 90% na wanda aka kashe daga arewa ne. Shin wannan abu ne da za mu kama hannunmu mu yi shiru? Abu ne da ya kamata a tashi tsaye ko a yi shiru?